أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kai tsaye. Kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Sayyid Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana jawabi a cikin wannan shiri na Magada Annaba. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.
Ahlan.
Shi wannan shiri na Magada Annabawa, idan masu kallon ba su manta ba, wato shiri ne da ke warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga saƙonni da muka karɓa. Idan ba a manta ba, wato shi wannan shiri na Magada Annabawa har yanzu wato muna magana ne akan abin da ya shafi wato imamanci a mahangar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda mun yi karatu daban-daban. Malam ya taɓo mana abin da ya shafi hadisu dar da kuma hadisul gadir da kuma hadisin manzila. To muna wannan ne sai ya kasance satin da ya wuce lokaci ya mana halinsa. To kuma haka akwai wani dab da tashi, wato muna ƙoƙarin nan naɗe tabarmar shirin mu, sai wani bawan Allah, kusan mutum biyu suka yi tambaya akan abin da ya shafi, wato ɗaya ya ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati, an ɗau kusan tsawon kwana 3 ba a yi mai jana'iza ba, ana cin ana ta ƙoƙarin wato naɗa mulki ko kuma ana ta wani abu. To yana so a mai ƙarin bayani akan wannan. Sai kuma mutum ɗaya da ya yi tambaya shi kuma akan wato lokacin raziyat yawmul khamis, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni a kawo mai abin rubutu, ya yi rubuta abin da idan an bi ba za a taɓa ɓacewa ba har abada. To kuma sai Umar ya hana a kawo shi wannan abin rubutun. Sai yana tambaya ne akan cewar to shin hannun da ya yi a kawo shi wannan abin rubutun, tun da daman ya riga ya saba cewar idan ya hana manzon Allah abu, wato wahayi yana sauka ya goya masa baya. To wannan dai tambayoyin da shi wannan bawan Allah ya kenan. Za mu so a karamakallahu mu dawo gare ku domin mu fara ta nan, sannan kuma ya kasance mun shiga shi abin da ya shafi to shirin mu kai tsaye kenan. Na'am, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Muna bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma idan ba za mu manta ba, muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubha wadda ake bijirwa da ita ko kuma ishkal na waɗanda suka saba wa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa imamanci da kuma khalifanci baya da asali a cikin sunna.
Gaskiya ne.
Wanda muka tabbatar da wannan maganan ba haka take ba. Wannan maganan kuma za ta bijiro ne daga ɗayan biyu, kuma daga bakin wanda yake jahili bai san komai game da wannan al'amura ba, ko kuma wanda yake muta'assibi ya sani amma kuma yana ɓoyewa saboda abin bai daidai da aƙidan shi ba. Saboda duk wanda zai koma ma hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya koma ma tarihi da kuma sira na manzo sallallahu alaihi wa sallam, zai ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shahi al'amarin imamanci da kuma khalifanci. Sannan kuma ya bayyana wannan al'amarin a wurare daban-daban da kuma kaifiyoyi daban-daban da kuma asalib daban-daban na wanda ke ƙara tabbatar da cewa lallai a bayan shi wane ne ya cancanci wannan makami na imamanci da kuma khalifanci. Wanda mu a fahimtar mu ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam mun ta akan cewa lallai Imam Ali alaihi salam shine ya cancanci wannan makami na khalifancin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma wannan makami na imamanci. Bayan shi kuma sai Imam Hassan, sai Imam Hussein, sai kuma imami tara daga cikin zuriyar Imam Hussein alaihi salam, wanda su ne kenan za su zama kenan khalifofi guda 12 kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi alkawali kuma ya bayani a cikin hadisai daban-daban. In mun samu fursa cikin darussan za zo nan gaba, za mu yi ishara kan wannan hadisin na Isna Ashar.
Na'am malam.
To saboda haka kenan za mu iya ganin duk wanda yake da masaniya game da wannan al'amuran zai ga irin wannan al'amura ɗin bayyane a cikin siran manzo, a cikin tarihi, cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ke ƙara ba da yaƙini akan cewa lalle waɗannan limamai guda 12 daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ne suka cancanci wannan makamin, kuma waninsu bai cancanci wannan makamin ba. To kuma mun bijiro da hadisai daban-daban kamar da kuka ishara. Mun ambaci hadisu dar ko kuma hadisu bad'i da'awa da kuma hadisin Gadir, haka nan kuma da hadisul manzila, wanda duk sun tabbatar da imamancin Imam Ali alaihi salam karara kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san da wannan al'amarin kuma ya yi ƙoƙarin ya sanar da al'umma ya kuma akkada mata, saboda yanayi na mantuwa da mutane za su iya su shiga ciki ko gafala. Ya kasance manzo sallallahu alaihi wa sallam yana yawan maimaita wannan al'amarin kuma yana ƙara akkada shi saboda yankan hujja, kada ya zamanto wani ya ce shi bai ji ba kuma ko bai san komai game da wannan al'amarin ba. Saboda haka wani abu ne wanda yake ga hili. Amma kamar yadda muka sha ishara, da yawa waɗanda suke da wata manufa a cikin zukatansu kuma a cikin tunaninsu, wanda suka ɗoru akan wata makaranta wadda ba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba, a kodayaushe suna ƙoƙarin sa alaman tambaya game da abin da ya shahi dalilai wanda suke tabbatar da imamanci da kuma khalifanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Duk lokacin da aka kawo hadisi, sun ce wannan hadisi yana da rauni a sanadinsa, ko kuma wannan hadisi a dilalan shi bai nuna imamanci, bai nuna.
Sai an kirkiro dai wani abun da zai kasance an raunata shi abin nan.
Saboda ya zamanto an kauce ma wannan ilzamu ɗin da wannan dalilan suke tabbatarwa. To amma kuma wannan bai hana a koda yaushe kuma su kuma malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suna ƙoƙarin bayyana ma al'umma, saboda yakan yi wa ya zamanto kenan wanda yake neman gaskiya kuma ba son rai ya sa gaba ba, ya zamanto ya fahimci wannan al'amarin kuma ya fahimci hanya madaidaiciya a cikin wannan al'amari na addinin musulunci. To wannan ya kawo mu dole in za mu yi wannan bayanan kuma lazim sai mun shiga sha'anin abin da ya shahi sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, saboda kusan za mu iya cewa kenan su ne maudu'in wannan bayanin da ake magana akan, saboda abin yana da irtibati da su ne kai tsaye.
Gaskiya ne.
Kamar idan muka yi la'akari da duk ayoyin da suka sauka da ma hadisai da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayani a wurare daban-daban, za ga cewa umarnin da farko ana wajaha shi ne zuwa ga su sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka duk ayoyin da suka yi magana kan cewa abi a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, ko kuma hadisan manzo da suka yi bayani akan cewa abi limamai daga cikin iyalan gidan tsarkaka, don a marhala na farko an wajaha su ne zuwa ga su kan kansu sahabban wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Su ake mukhataba da su game da wannan umarni din kamin waɗanda za su zo bayan su har ya zuwa an tashi alkiyama. Duk wanda ya ga wannan saƙon ya zama lazim ya zamanto ya aiki da faɗan Allah subhanahu wata'ala, kuma ya zamanto ya aiki da maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka dole za mu tattabo abubuwan da suka faru.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin wannan shine ke ingiza su waɗanda suke kallon mu kuma suke sauraron mu sukan bijiro da tambaya game da irin wannan abin.
Na'am. Har su su yi tambaya akan abu kaza.
Kamar yanzu wannan tambayan da kuka yi ishara kanta ta farko, Game da sha'anin binne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ga cewa lallai tarihi ya tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya a ranar Litinin Ga 12 ga watan Rabiul Awwal.
Litinin.
Sannan kuma don da akwai bambancin ruwayoyin da suka nuna kuma cikin Safar ne.
Eh, wasu sun ce cikin Safar ne.
To za ka samu da wannan ikhtilafat. Almuhim, ranar Litinin kenan manzo ya wafati, amma ba a binne shi ba sai daren Laraba, kamar tsakiyar dare kusan haka, kusan kenan
Kusan kwana 2 da yini ɗaya dai za a ce.
Shine wasu ma suka sa shi kawai ranar Kwana 3.
Kwana 3 kenan.
To wanda wannan ya bijiro da alamomin tambaya sosai kan cewa misali duk ina hadisan da suka yi magana kan cewa idan mutum ya rasu, ya zamanto abin da ya kamata shine ya zamanto an yi gaugawan kai shi
Wato makwancinsa, an je an birne shi.
To ya aka yi kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwana 3 kuma ba a binne shi ba? To wannan kuma idan mutum ya koma ma tarihi zai ga bayanai daban-daban, kamar da muka ce abin yana buƙatan tafsil, yana buƙatan kuma tahlil. Saboda an samu saɓani wurin fahimtar wannan ƙadiyya ɗin, kuma za ka samu kowanne da yanda yake fahimtar wannan al'amarin kuma yake tahlili wannan al'amarin. Amma abin da aka fi rinjayarwa akan wannan al'amarin kan shine sha'anin khalifancin nan yana daga cikin ƙarfafan abubuwan da suka hana binne manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lokacin. Saboda sun kasance kenan wasu, kamar yadda tarihi ya nuna, akwai wanda suka inkarin mutuwan shi.
Na'am, wato suka ce manzo bai mutu ba.
Ne suka ce mutu ba. Daga cikinsu akwai Umar bin Khattab. Kuma bai kasance sun tsoratar da mutane kan cewa duk ma wanda ya hito ya ce ya mutu, to sai sun azabtar da shi ko abin da ya kama da haka. Daga baya kuma aka tabbatar eh lalle manzo ya rasu, kamar yadda bayanai suke gabatarwa cikin tarihi. To sannan kuma mun san cewa manzo yana rasuwa, suna jin haka, farkon abin da suka yi shine zuwa Sakifa na Bani Sa'ida. Su wanda suka fara zuwa, kamar da mun ishara kan shi lokacin muna bayanin hadisin Gadir, kan cewa su Ansar sun je a wannan Sakifa saboda su naɗa khalifa nasu, kuma sun naɗa, shine Sa'ad bin Ubada.
Su mutanen Madina kenan.
Su mutanen Madina. To bayan wannan ne su Abubakar da Umar suka ji labarin ga abin da ke faruwa a Sakifa, kuma suka zo su ma da sauri. Ƙarshe dai aka zo maganganu ya shiga tsakaninsu na ja in ja, wannan ya kawo hujja, wanga ya kawo hujja, kowa yana ƙoƙarin jan wannan al'amarin zuwa gare shi. Hatta kai wasu ce to in haka ne, wani ya zama amir daga cikin mu, ko wani shi ma ya zama amir daga cikin ku, ya zamanto ana ba juna nauba. Ko kuma wani ya zamanto amir daga cikin ku, mataimakin shi ya kasance daga cikin mu. Kai dai sun yi kafa musu hujja da cewa su ne muhajirin, sannan kuma sun zo tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, saboda haka su ne makusantan shi. Akan wannan asasan shi Umar ya ce Abubakar ya shimfiɗa hannunsa ya masa bai'a. Kuma suka buƙaci zamanto kenan kowa ya zo ya bai'a. Suka wargaza al'amuran Ansar kuma suka tabbatar da nasu. To wannan lokacin kuma dun shi Imam Ali alaihi salam ya kasance da sauran iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shagaltu da yi ma manzo wanka da kuma yi masa likafani da kuma shirya makwancinsa.
Kenan akramakallah, su waɗannan su sai Umar da Abubakar kenan ba su kasance tare da manzon Allah ba wajen da ya yi wafati kenan.
Ba su kasance ba.
Ma'ana sun fita kenan, sun tafi can wajen su daban.
Suna can Sakifa na Bani Sa'ida, kuma suna sha'anin wane ne zai hau akan khalifanci wanda zai ja ragaman al'umma bayan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am na'am.
To wannan kaga in za a zo a yi tahlili wannan al'amura, akwai abubuwa da yawa za a fitar cikin wannan kadiyya wanda tarihi ya tabbatar da shi. Saboda haka sai zamanto kenan wannan shine bai'a na farko wanda suka yi, wanda za a yi kira kaman ƙulla bai'a, wanda misali sun riga sun naɗa halifa, kuma su sun yan saboda yan tsiraru ne, ba su da yawa, musamman ba kowa da kowa ba ne. Kenan ba su samun ijma'in sahabbai akan wannan al'amarin. Kuma suna ƙware zamanto sun samar da wannan. Sai zamanto kenan sun Bayan wannan shi Abubakar ya je masallaci kuma da ya zauna yana buƙatar ya zamanto an zo an masa Bai'a.
An zo an yi mai bai'a. Na'am.
To bayan wannan kuma duk wannan kaya ya biyo da abubuwa da yawa, saboda akwai wanda da ƙarhi aka kawo sai sun yi bai'a. Daga cikinsu akwai har shi kan kanshi Imam Ali alayhi salam.
Na'am, wato a kamo su da ƙarfi a ce sai sun zo sun yi wa Abubakar bai'a.
Eh, na'am. To kan wannan asasin suka yi tahdidin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai diyar shi a ciki, Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Suka ce za su banka ma gidan wuta.
Subhanallah.
Aka ce akwai diyan manzo sallallahu alaihi wasallam a ciki. Suka ce ko da akwai ta za su iya su yi wannan abin.
Subhanallah.
Saboda ta kowane hali sai sun samu ra'ayin jama'a akan mashru'iyyan wannan khalifancin wanda suka zo suka kwata daga hannun su Ansar.
Na'am.
To duk wannan yana daga cikin abin da ya jinkirta
shi jana'izar manzon Allah.
Tunda daga baya mutane sun riƙa zuwa, kowanne yana zuwa yana yin ya sallan shi ya tafi. Tunda ba sallah ba ne aka yi haka wanda za a ce wani ya shiga ba wasu biyo ba ya zama to an yi na jam'i. Ana samun jama'a jama'a, mutum goma goma haka ko mutum ɗaiɗai ko suna zuwa su yi sallan su su wuce. Haka ya kasance. To na'am, akwai bahasi wanda shi ma yanzu in muka ce mu yi tahlilin wannan, gaskiya zai ɗauki zama da yawa akan shi.
Zai ɗau lokaci sosai da sosai.
Kan alal misali, su Ansar me yasa suka yi sauran zuwa
Su ma suna buƙatar halifanci ɗin.
a Sakifa suka naɗa halifa, me yasa? Saboda sun fahimci cewa ba a son a gudanar da umarni na manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam na naɗa Imam Ali alaihi salam.
Na'am, wato sun gano, su ma ba za su zo su yi naɗa nasu.
To tunda haka ne bari ba ka su yi sake ya zamanto kenan su Quraysh da kuma Muhajirin wanda suka zo ba su yadda da naɗin da Annabi ya yi ba, ba su yadda da nasaba wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ba, kuma ba manzo umarni da ya bayyana shi. Su Ansar sun fahimci wannan sosai. Sun ga kenan ba ana son a bi Imam Ali alayhi salam ba ne. Saboda haka suka je suka yi nasu al'amari. A ƙarshe su ma ɗin suka zo suka yi ihtijaji da cewa su ne Muhajirin, su ne karaban Annabi, suka zo suka anshi wannan al'amari. Shi yasa ko Imam Ali alayhi salam daga cikin abin da ya gaya masu Muhajirin, su wanda suka karɓar gaman khalifanci ga Ansar, yake cewa ba yiwa in bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in bar jikinsa ba tare da an shirya saboda komai in je ina magana akan al'amarin khalifanci.
Gaskiya ne, kuma wannan shine daidai da hankali.
Kuma shine daidai saboda ihtiramin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kiyaye ladubba da sauransu. To amma yake ce musu in kun je kun an shauna al'amarin ga su Ansar kuma kun kafa musu hujja kan cewa ku ne Muhajirin kuma ku ne makusantan Annabi.
Su ne masu gaskiya.
Saboda haka in haka ne mu mun hi ku kusanci da Annabi, sawan Annabi yana da rai ko kuma baya da rai, mun hi ku kusanci da Annabi. Saboda haka akan wannan asasin mu kuma muna kafa muku hujja da abin da kuka kawo musu Ansar hujja. Kenan ko ta haka ne dole al'amarin khalifancin zai dawo ga Imam Ali alayhi salam in an tai akan hujjan da suka kawo ma Ansar na an san wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Tunda Imam Ali alayhi salam da yawa daga cikin abin da mutane suke tambayan kansu kan cewa to ai bai kawo wani hujja misali na aya ko hadisi kan cewa shi khalifa ne kaza kaza kaza, saboda baya da fa'ida kawo musu. Sun rufe idonsu akan wannan al'amarin kuma ba su son ma wani ya musu magana kan abin da ya shahi nasi. Saboda haka ko ya kawo baya da wani amfani, amma ya kawo musu hujja da abin da su suka yi amfani da shi wurin su ja al'amarin zuwa gare su. Kenan ko an bi ta wannan hanya din ma shi dai ne khalifa, ba wanda ya kai shi kusanci ga Annabi. Musamman idan aka yi la'akari da cewa shi tun kamin a aiko manzo yake tare da shi, tarbiyyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wanda suka yi harko harko wanda suka yi imani da shi, ya riga kowa imani. Sannan banda wannan a ƙirjin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Kenan ta kowane hali bai yiwa zaman to wani ya ce ya shi. Sannan kuma dan amman Annabi ne, dan uwan shi ne, sannan kuma surukinsa ne, sannan kuma shi ne limami na farko daga cikin limamai na Ahlul Bait alaihi wassalam. Kenan duk wannan yana nuna kenan abin da suka kafa hujja da shi akan Ansar suka anshi wannan al'amuran a hannunsu, ba su Imam Ali alayhi salam ya yi su dacewa da wannan.
Gaskiya ne.
Akan wannan asasin dole su maido khalifancin akan Imam Ali alayhi salam, amma duk da wannan ba su yi ba. Sannan kuma da irin yanda suka riƙa bin mutane da ƙarhi Kan cewa dole sai sun yi bai'a. Da kuma kai hari gidan ɗiyan manzo sallallahu alaihi wa sallam, Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake nuna rashin ladabi da kuma rashin kiyaye alfarma na manzo sallallahu alaihi wa sallam saboda al'amarin mulki da kuma al'amarin shugabanci.
Wato idan su ya rufe kawai.
Ya rufe, ba su ba a ganin nassi, ba a ganin kuma dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma daraja.
Matsayinsu da girmansu, yaya suke da manzon Allah, duk ba su ga wannan abun
ba. Duk ba su ga wannan ba. Kawai hadafinsu ya zamanto sun riƙe ragama al'amura, sannan kuma ya zamanto komai ya tayi akan yanda suke so. Kuma abin da suka yi kenan. To yana daga cikin mafi illoli masu rinjaye akan jinkirin binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai bayan da suke zuwa da shi kan cewa akwai an samu saɓani game da abin da ya shahi inda za a binne Annabi. Misali suna ganin cewa a binne shi a Baƙi, inda aka binne sahabban shi. Saboda haka aje a binne shi. Wasu suna ganin a binne shi a masallaci. Wasu kuma suna ganin cewa a binne shi a nan inda ya rasu. To daga cikin Cikin gidansa, cikin ɗakinsa.
Ma'ana a cikin gidansu kenan.
Saboda haka abin da aka rinjayar shine kamar yadda shi Imam Ali alayhi salam ya bayyana cewa ya ji shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu wani annabi wanda Allah subhanahu wataala zai karɓe shi sai dai a inda zai karɓe shi din zai kasance mafi tsarkin wuri ne. Saboda haka akan wannan asasan dole a nan ne za a binne shi, inda Allah ya karɓe shi nan za a binne shi.
Na'am, ma'ana an bi wannan umarni.
An bi wannan umarni na Imam Ali alayhi salam. Duk da akwai manganu da dama kan wannan, amma mu abin da muka fahimta kuma muka gamsu da shi kuma abin da ya inganta a wurinmu wannan shine.
Gaskiya ne.
So saboda haka in dai za a zauna a yi tahalilin wannan tambaya din, gaskiya na ɗaukan lokaci sosai.
Na'am, akarama.
Wannan kina a taƙaice abin da za mu iya faɗiwa game da wannan tambaya. Sai kuma Tambaya ta biyu.
Sai tambaya ta biyu.
Wanda kuma shi ma bayani ya gabata kan wannan, tunda mun taɓa magana akan hadisin raziyan yawmul khamis.
Yawmul khamis, na'am.
Wanda lalle sun kawo bayanai daban-daban kan wannan, kuma sun yi ƙoƙarin su ba shi Umar uzuri a cikin wannan al'amarin. Kuma za ka sha mamaki wani lokaci inda ma suke sa irin wannan bayanai. Alal misali, kamar in ka duba cikin sharhin Sahih Muslim na Nawawi, shi akwai bayanai wanda ya zo da su game da wannan ƙadiyya wurin ƙoƙarin ganin cewa ya ba shi Umar ya ba shi uzuri. Tunda kaman ya nuna cewa wannan yana daga cikin dikka da kuma dogon nazari da kuma fahimta na shi Umar hana a rubuta wannan takarda ɗin.
Na'am, wato yayi dogon tunani.
Mutum zai sha mamakin za a ce Misali yanda za su sa shi cikin babin me ake cewa, maimakon ya zamanto kenan an kawo ishkal kan wannan al'amarin kan cewa misali an kuskurantar da shi.
Ma'ana kuskurensa da yayi,
A'a, shi misali wannan abin falala ne ma.
La hawla wala quwwata.
Wannan hana manzo rubuta wannan takarda ɗin wanda shi Ibn Abbas ya kira wannan al'amarin da cewa musiba ne, babban musiba. Ba wata musiba wadda ta kai musiban hana manzo rubuta wannan takarda. Kuma yana kuka yake faɗin wannan abin.
Inna lillahi.
Amma Nawawi a cikin sharhinsa na Sahih Muslim ya ce wannan yana daga cikin falala na Umar, kuma yana daga cikin abin da ke nuna fahimtan shi da kuma dukkan shi da kuma basiran shi, kuma har ya fifita shi ma akan Ibn Abbas.
Subhanallah.
Wannan abin mamaki ne sosan gaske. A ce mutum irin su Nawawi su hito su faɗi irin wannan maganganu.
Wallahi malam. Haka kawai tsabagen ta'assubanci ne.
Ya zai kiyasta ko Umar da Ibn Abbas? Duk wanda yake karanta hadisai na sunna yana iya fahimtar bambanci tsakanin Ibn Abbas da Umar. Amma ya nuna Umar ya yi shi ilimi saboda kawai zamanto ya kare shi daga afkawa cikin matsala saboda wannan ƙadiyya ɗin. To kaga kuma a nan wurin ina maganan girmama manzo sallallahu alaihi wa sallam, ina batun ladabi a gun manzo sallallahu alaihi wa sallam, ina batun bin umarnin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ina Dukkan ayoyin da suka ishara kan cewa wajibi ne a bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma cewa shi baya furuci da son zuciya, to abin da ya faɗi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ina duk wannan maganganun suke?
Na'am.
Amma kawai saboda ya zamanto an ba sahabi uzuri, sai ya zamanto kenan akan wannan asasin
an tozartar da
an tozartar da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mun sha ishara kan wannan, kaman in za mu koma zuwa ga littafai na sunna. Al misalin koma zuwa ga Tarihul Khulafa na Jalaluddin As-Suyuti. Akwai fasalin da ya zo da shi fi muwafaqati Umar, inda yake bayanin wuraren da Umar ya yi muwafaka da Alkur'ani, ko kuma wuraren da shi Alkur'ani ya muwafaka kan Umar, kamar yadda wasu suka ishara kan shi. Ba ma shi Umar ne yake dacewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba, Allah ne yake dacewa da abin da yake cikin tunanin Umar. Kuma haka mutum yake fahimta cikin hadisan, don da sun so ya zamanto sun dan sassauta al'amarin ta yanda zai kasance kenan a ce misali shi ne ya yi muwafaka da Alkur'ani, amma abin da ayyukan ke nunawa Alkur'ani yake muwafaka da shi.
Subhanallah.
Tun kamin wahayi ya sauka zai kasance shi tunanin shi kenan.
Kuma sai wahayin ya
sai wahayi zo ya ayyada shi. Yana wahayi ne zo ya muwafaka da shi, ba wai shi ne ya muwafaka da wahayi.
Subhanallah.
To daga cikin abin da yake cewa shi Jalaluddin As-Suyuti a cikin littafin shi Tarihul Khulafa, cikin fasalin da yake magana fi muwafaqati Umar, yana cewa qad awsalaha ba'dhum ila akthar min 20. Ce wasu malamai sun riskar da wannan muwafakan da yake da Qur'ani ya zuwa ga fiye da su 20. Wato akwai wurare daban-daban wanda ya yi muwafaka da Alkur'ani sun yahi su 20, yahi wuri 20. Kamar da yake cewa akhraja Ibn Mardawai an Mujahid qal kana Umar yara ar-ra'ya fayanzilu bihi al-Qur'an. Yana cewa shi Ibn Mardawai ya fitar daga Mujahid, yana cewa shi Umar ya kasance da ya ga wani ra'ayi shikenan sai Alkur'ani ya sauka da wannan ra'ayi. Da ya tunani kan wani al'amari, ce wani al'amarin haka ya kamata ya kasance, sai wahayi ya sauka ya ayyada shi. Sannan kuma yake cewa akhraja Ibn Asakir an Ali qal inna fil Qur'an la ra'yan min ra'ayi Umar. Kasan jingina mai Imam Ali cewa wannan a cikin Alkur'ani akwai ra'ayi daga cikin ra'ayoyin Umar.
Subhanallah.
Dun dan akan fama shi. Haka nan shi ma Ibn Umar yana cewa ma qala an-nasu fi shay'in wa qala fihi Umar illa ja al-Qur'an bi nahwi ma yaqulu Umar.
La hawla wala quwwata.
Ba a taɓa samun mutane su ce wani abu ba, sannan kuma shi Umar ya ce wani abu daban, to sai kaga wahayi ya sauka ya ayyada Umar.
La hawla wala quwwata illa
Wannan sun gaya abubuwa da yawa a cikin wannan babin. Mutum yana buƙatar ya muraja a cikin Tarihin Khulafa, shahi na 100. Ya zo da wannan. Banda wannan, a cikin shi ma Tarihin Khulafa ya kawo wani fasali shi ma fi awwaliyati Umar. Wato abubuwan da shi ne na farko wanda ya ƙirƙire su. Daga cikin mutane za su iya ganin abubuwa da dama wanda shi ne ya ƙirƙire su.
Ma'ana shi wannan abin yana cikin falala kenan.
Yana wai falala ne.
Manzon Allah bai yi abu ba, shi ya zo ya ƙirƙira, amma kuma shi ne falala.
Na'am, amma shi ne daidai. Kuma wannan ba ma wai abu ne wanda za a aibata shi ba a kai. A'a, ana daga cikin falalolin shi ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka suna waɗanda suke kawo waɗannan ishkal ɗin su ce ai wannan ya nuna irin basira da kuma hangen nesa na Umar. Ba suna haɗin wannan manganu ba ne hakanan kawai aka. Abu ne wanda suka karanta a cikin littafai na magabatansu. Saboda makarantar ga abin da ta ɗoru a kai Tun farkonta.
tun farkonta.
Duk abin da zai shahi sahabbai dole a aje shi gehe. An ba su mustawan da ya hima na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kamar da muka yi ishara kan cewa a wurare da dama ya sha ma annabi itiradi.
Inna lillahi wa inna
Kamar da abin misali annabi ya yi sallah kan wani munafiki. Abdullahi bin Ubay. Sai yake ce masa Shi wannan makiyin Allah ne, me yasa zaka masa sallah?
Na'am.
Kuma sai aya ta sauka, wala tusalli ala ahadin
minhum mata abadan wala taqum ala qabri.
Sai zo da wannan riwaya.
Na'am.
Kamar shi annabi bai san cewa Allah ya hana shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kana iya ganin fifikon Umar kai tsaye kuma bayyane akan annabi, akan wannan tunanin da suka tai akai.
Akaram kallahu.
Kuma kwakwalan suna karɓan wannan.
Ana nuna mun lokaci na tafiya hutu yayi.
Okay, to, insha Allah.
Afwan, za mu je hutu, idan mun dawo to a daidai nan za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Ahsantum.
Masu kallon mu, mun zo kan gaba da za mu koma hutu, wato na takaitacce kenan. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana inda ya tsaya. Sai ku biyo mu, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi, kuma muna ƙara jaddada muku wato ta'aziyya da wafatin Imam Ali alayhi salam da ya yi a irin wannan wato ranaku da muke a cikinsu. Kafin mu tafi hutu, malam yana mana bayani, idan muku manta ba, wato akan abin da ya shafi wato falala da makaranta ta Ahlus Sunna suke ɗorawa wato Umar akan wato yanayin yadda abubuwan suka zo a cikin littattafansu, har yana zargin manzon sallallahu alaihi wasallam akan yayi wa wato Abdullahi bin Ubaid da yake cewa munafiki ne sallah. To muna daidai wannan ne sai muka tafi hutu. Yanzu za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana inda ya tsaya. Akramakallah.
Na'am.
Na bismillah ku.
Kamar yadda kuka ishara, kutan su wanda suke faɗin wannan maganganun na cewa abin da ya sa ba za a zargi Umar ba kan ya hana manzo ya rubuta wannan takardan wanda idan an yi riko da ita ba za a bace ba hal abada. Abin da ya sa suke ba shi uzuri kuma akai shi ne kan cewa shi dama ya saba irin wannan abubuwan so da yawa. Yakan kamar ya ma wuce mutane. Misali, mutane suna ganin wani ra'ayi, shi kuma sai ga wani ra'ayi, sai Alkur'ani ya sauka ya goya masa baya.
sai ya goya masa baya.
To ya wuce mutane din ma, yanzu ya kai ga shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ma Suyuti yana wannan bayanin, ya ishara kan shi, yana cewa lamma tuwfiya Abdullah bin Ubay du'iya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lissalati alaihi. Lokacin da Abdullah bin Ubay ya yi wafati, an kira manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya masa sallah. Faqumtu hatta waqaftu fi sadrihi. Shi Umar kankan shi ke cewa sai na tashi, sai da na tsaya gaban annabi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Faqultu ya Rasulallah, aw ala aduwillah ibn Ubay alqa'il yawm kaza wa kaza? Shin ya manzan Allah, shin akan wannan maƙiyin Allah wanda yake cewa rana kaza da kaza, misali yana ishara ga abin da shi Ibn Ubay ya riƙa faɗiwa kan cewa idan sun zo a Madina misali za su hidda watan kenan wanda suke za su fitar da wanda suke da izza da abin da ya kama da irin wannan maganganun da ya yi na nuna isa. Alkur'ani ya ishara kan shi kan na nuna isa da kuma nuna su in ba su ba manzo sallallahu alaihi wasallam wal billah su ba kowa ba ne. Su ne suka karɓe su kuma su ne suka ba su wuri da abin da ya kama da haka. Kamar wannan maganganun ne shi Umar yake so ya ishara kansu tunda bai kama ganan ba. Yana cewa awa ala aduwillahi ibnu Ubay alqa'il yawm kaza wa kaza. Sai ki cewa fa wallahi ma kana illa yasiran hatta nazalat. Suna gama wannan maganan ba a jima ba sai da aya ta sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
La hawla wala quwwata illa billah.
To a nan wurin aka aza mutum ya zai fahimta? Misali shi manzo sallallahu alaihi wasallam bai san cewa wannan makiyin Allah ba ne, munafiki ne, ya ji zai masa sallah.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan ya aka yi misali shi Umar kamin aya ta sauka ya fahimci cewa ba a musu sallah?
Gaskiya ne.
Sannan aya ta sauka ta yi muwafaka da ra'ayin shi ta tabar da manzo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani abin da aka rubuta cikin littafansu, mutum ya muraja'a zai gani abin yana da ɗaurin kai sosan gaske yadda su suka gamsu da wannan bayanan har ma suka sa su a cikin falalan shi Umar ɗin.
shi Umar ɗin.
Wanda kuma ana ganin cewa lallai kusa da yawa akwai malamai na sunna In mun samu wannan fursan za mu ishara kan maganganunsu wanda suka tabbatar da cewa wannan abin kuskure ne.
Gaskiya ne. Ma'ana akwai malaman sunan da ba su yadda da wannan ba.
Amma su Ibn Taymiyyah suna daga cikin wanda suna kuskurantar da wannan abin. Amma yake cewa su ba su da'awan isma ga shi Umar. Saboda haka ba wai lalle ba ne suna nan sai sun kare shi ta kowane hali. Yana iya yi kuskure kuma kuskure ne yayi. Kamar da sauran malamai su ma suka ishara kan wannan. Kuma haka ya kamata. Bai kamata ya zamanto kenan a ce wani yana shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, yana wasu abubuwa wanda ba su dace ba, suka sa ma ladabi, suka sa ma tarbiyya.
Gaskiya ne.
Kuma ya zamanto an gaskata shi har ma a ce wahayi ya sauka ya ta'ayidin shi.
Gaskiya dai wannan an rena shugaban halitta ma sallallahu alaihi
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina darajan shi yake, ina matsayin shi yake?
Wallahi.
Jingina masa ma jahilci, kamar misali shi Umar ya fi shi sanin ma abin da ya zo da shi. Shi ne ma'ana.
Subhanallah. Kai.
Kamar da suka yi ishara kan abubuwa daban-daban da kan abin da ya shahi, kamar shi kan kanshi ya ce sama da wuri 20 ya ishara zuwa ga sashi, idan mutum zai muraja'a zai gani. To kaga kenan shi wanda yake ganin cewa wannan falala ne gare shi, ta ina ya zama falala?
Gaskiya ne.
Shi ta ina ya zama falala? Annabi ya ba da umarni, wani ya saba.
Gaskiya ne.
Kuma ya kwaɗaitar da saura su saba ma wannan umarnin, kuma a ce wai falala ne.
Subhanallah.
To me falalan ciki?
Wallahi ba wani falala, sai taɓewa ma.
Misali, wai manzo yana son ya rubuta wani abu wanda zai hallakar da al'umma ne?
Na. Yaushe?
Ya ce Kitaban lan tadillu ba'dahu abada.
Yaushe?
Ta abin da za a rubuta muku ba za ku ɓace ba hal abada.
Gaskiya ne.
Wani kuma ya ce ba za a rubuta ba. Sannan suka yi ta ƙoƙarin kawo a azar daban-daban. Idan mutum ya muraja'an littafai zai iya gani irin maganganun da malaman suka don ƙoƙarin ba shi Umar uzuri. Kuma shi ne abin da na ishara kan cewa da yawa irin wannan bahasi, misali mu bahasin mu muna ƙoƙarin ba da ansa kan wannan shubha na cewa imamanci yana da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma dole kaharan za mu shiga cikin wannan bahasi na abin da ya shahi sha'anin sahabbai, saboda su akalla ya suka yi mu'amala da waɗannan nasosin da suka zo suka tabbatar da imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam.
Cikin sunnan manzo Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai a tare ma suke tafiya a karan kallon.
To kuma gaskiya idan har ya zamanto ba a yi wannan bahasin ba, kuma kamar da muka sha ishara kan cewa abin da ya hana mutane su gamsu da waɗannan nasosin kuma gaskiya abin mamaki ne. Wanda mutum gaskiya yana buƙatar ya waiwayi imanin shi ya gani. Shin umarnin Allah ne za a bi da na manzo, ko kuma wasu mutane ne za a kare ko da sun sa ma umarnin Allah da na manzo?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da na manzo. Gaskiya ne. Tunda ai su dai ba Allah ne ya aiko su ba.
Mutum dai Ba su ba Allah ya aiko su ba, sannan kuma abin da suka yi ya sa ma Allah da manzo.
Ƙwarai ma kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kan wani asasi za a yi ƙoƙarin ganin cewa sai an hammala ma ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai wanda suka zo ƙarara suke suna bayanin abubuwa, sai an ɗora musu wani tawili wanda kawai takallufi ne a ciki, ba wani abu ba, saboda dai zamanto an kare martabansu.
Gaskiya ne.
To wannan a madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam ba su yarda da wannan tsarin ba, kuma ba su yarda da wannan tahiyan ba.
Gaskiya ne.
Ba su yarda da yanda kenan za a kada martaban manzo sallallahu alaihi wasallam saboda a kare wasu mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wanda su wannan mutanen ko da ana ganin cewa sun samu wani matsayi da wani daraja saboda annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk saboda shi ne, ƙwarai ma kuwa.
In ba haka nan ba su ba kowa ba ne kamun bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan kan wani asasi za ya zamanto dan a kare su sai a kada darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto musulmi ya yadda kuma ya gamsu da wannan.
Subhanallah. To kaga sai a duba a yi tunanin anya mutum in ya yadda da wannan ma hankalinsa yana da hankali ma kuwa.
To ka gani, Kuma suna kawo hujja da cewa to abin ya zo a littafi, ya za a yi?
To dole ne ya zo a littafi?
Ai ba don abin da ya zo a littafi ba ya inganta.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutum ya sa hankalin shi wani lokaci ya gani misali abin da ya zo a cikin littafi, irin wannan al'amarin ya kamata a jingina shi ma annabi ko bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Kamar misali wani shi kan ga da Umar ya sha ishara kan cewa ko nan ya kawo ishara kan wannan, alal misali yana cewa wa qultu ya Rasulallah yadkhulu ala nisa'ika al-barr wal fajir. Cikin dai bayan da shi shahi na 100 a cikin Tarihul Khulafa na Suyuti. Shi Umar yake ce ma annabi ka sama Matanka hijabi, ya zamanto kenan akwai shamaki tsakaninsu da mutane.
Subhanallah.
Saboda akwai mutanen ƙwarai na shiga, mutanen banza ma suna shiga.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kenan kai ƙoƙari ka samu a gidanka shamaki tsakaninsu da matanka. Falau amartahunna an yahtajabna, da za ka umarce su ya zamanto sun sa hijabi, fa nazalat ayatul hijab.
Subhanallah. Wato da ba sa san hijabin ma.
Da ba su sawa, kuma shi annabi bai umarce su ba.
Kai.
Sannan ana shiga gidan annabi da mutumin ƙwarai da mutumin banza suna shiga. Amma Umar yana ganin cewa wannan abin bai daidai ba, shi annabi bai gane ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ya zo a cikin wuraren bayanai akan cewa wuraren da shi Umar ya yi muwafaƙa da Alkur'ani. Aya hijabi ta sauka cewa annabi ya sa matan shi hijabi, bai kamata mutane suna shiga suna hita gidan shi ba akan ra'ayin shi.
Gaskiya ne.
Kaga mutum ya yi amfani da hankalin shi yana fahimtar wannan bai yiwa. Ya za a ce misali shi annabi bai fahimci wannan ba, sai shi Umar wanda ta hanyar annabi ya san ma addini,
Gaskiya ne.
ya san abin da ya sani gwargwado. Amma kuma ya zo misali tun kamun ma aya ta sauka shi yana ganin haka ya dace, kuma aya ta sauka ta gaskata shi, ta taɓar da manzo.
Gaskiya ne.
To za ka samu wasu malaman cikin horin ciki suke faɗin wannan, suna cewa ai matsayi ne wanda Allah ya ba Umar, wanda shi annabi bai da shi.
La hawla wala quwwata illa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine matsalan idan ana irin wannan bayanan sai su ce ana zagin sahabbai, ana sukan sahabbai, ana cin mutuncin sahabbai, ana tozartar da su, wane ne wane irin wannan maganganu.
Ana zagin sahabbai. Gaskiya ne.
Kuma gashi abubuwan da suka rubuta ne a cikin littafai.
Abu ne a rubuce, kowa da zai je ya duba zai gani gashi nan a rubuce.
Zai gani gashi nan.
To sai da ba a rubuta ba to ba za a sani ba ma balle a karanta.
To amma ba su damu ba da an ci mutuncin manzo. Ba su damu ba da an kada darajar manzo. Duk wannan ba abin da ya shahe su.
Subhanallah.
Amma kana magana kan cewa wannan abin da sahabi ba daidai ba ne, za ce yana zagin sahabbai. Ba su kallon duk abin da aka jingina ma annabi.
Gaskiya ne.
To wannan ba mu yarda da shi ba. Kuma wannan shine abin da suke cewa mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam suna zagin sahabbai.
Gaskiya ne. Suna zagin sahabbai, ba su yadda da su ba, ba su yadda da halifancinsu ba.
Wannan alhali su suna bayyana haƙiƙanin addini ne, kuma suna bayyana tarihi ne, abin da ya afku kuma da dalilai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ra'ayi ba, dalilan kuma a littafan sunna suke gaya su. Misali wannan malamin sunna ne, kuma ga abin da littafin shi ya ƙunsa. Kuma mutum zai sha mamakin abin mutum ya bi littafin nan ya ga abubuwan da adda kwai cikin shi wanda ya ambata na tarihi.
Gaskiya ne.
Hankali bai ɗauka, kuma mutum da yake da sakafa da fahimta na addini ingantacce bai yiwuwa ya gamsu da wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kenan dai a taƙaice, saboda bayani yana da yawa kuma yana buƙatar ya zamanto an koma ma littafai, a ambace dukkan abubuwan da aka yi ishara a kansu.
Gaskiya ne, eh. Na'am.
To amma kuma game da abin da ya shahi bahasin da muke a kan shi na tabbatar da imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am malam.
To za ga cewa kamar yadda muka ishara misali akwai hadisai da yawa sosan gaske. Kuma gaskiya idan mutum zai hidda son rai da kuma ta'assubanci, lallai ba yanda za a yi zamanto mutum bai fahimci cewa ba wannan nassi ne akan imamanci da kuma khalifanci na limamai na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am.
To kuma wannan shi zai kai mu ga ba da ansa wani ɓangaren abin da ya shahi wani janibi na bahasin mu kan cewa misali suna cewa akwai bambanci tsakanin itikadin Shi'a da kuma Ahlul Bait. Amma littafai suka rubuta akan wannan.
Na'am. To.
Ash-Shi'a wa Ahlul Bait misali suna ƙoƙarin bambantawa tsakanin 'yan Shi'a da Ahlul Bait, kan cewa su Ahlul Bait, 'yan Shi'a sun sa'a ma Ahlul Bait, su kan kansu Ahlul Bait wasu abubuwan da 'yan Shi'an ke gayawa ba su tai akan shi ba.
Da Ahlul Bait.
Muka ce wannan ma magana iddi'ai ne wanda yake farig, baya da wani asasi.
Na'am. Na'am.
Saboda in su suna ganin cewa 'yan Shi'a sun sa'a ma Ahlul Bait, su su gaya inda suka yi muwafaka da Ahlul Bait.
Na'am.
To wannan abin da ake bayani game da abin da ya shafi halifanci da kuma a mahangan sunna, su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi salam a cikin hadisansu sun tabbatar da cewa su ɗin nan a'imma ne, kuma su sun tabbatar da cewa su ne wasiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne kuma khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Alaihi sallam.
Wannan kuma ko da ko ba su ba ne suka riƙe ragaman al'amura, in dai za a bi dalili ne da hujja, abin da ake tabbatarwa shine cewa waɗannan su ne suka cancance Matsayi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba tare da wata fasila ba.
Na'am.
To kuma shine zamu iya ganin cikin bayanai na Imam Ali alaihi salam A wurare daban-daban wanda ya ishara kan wannan.
Alayhi salam.
Mun san cewa shi Imam Ali alaihi salam, gaskiya yana daga cikin bayanan da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi a kan shi, bayani wanda yake ga fili, wanda ya maida shi ma'auni wanda ake aunawa tsakanin mumini da kuma munafiki. Kana gane ittifakan muna kuma cikin munasaba na shahadan Imam Ali alaihi salam, Ga ya dace zamanto mun ɗan ishara kan abin da ya shahi shaksiya na Imam Ali alaihi salam da kuma mazlumiya na Imam Ali alaihi salam.
Na wafatinsa, salam.
To mun san cewa shi Imam Ali alaihi salam, manzo Allah ya maida shi, ya sanya shi a matsayin ma'auni na sanin mumini da kuma wanda yake ba mumini ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake son Imam Ali alaihi salam mumini ne, don kuma wanda yake kin shi munafiki ne, kowane ne.
Allahu akbar. Ko ma waye.
Wannan abu ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana karara, kuma abin ya shahara sosai a tsakanin su sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Sannan shi kan kanshi Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga ya ishara kan wannan. Misali, a Nahjul Balaga ɓangaren hikimomi, hikima na 45, ya ishara kan wannan. Yana cewa: "Law darabtu khayshum al-mu'min bi sayfi haza ala an yubghidani ma abghadani." Yana cewa da zan buge mumini akan hancinsa da wannan takobin nawa akan yaƙini, to ba zai ƙi ni ba. "Walau sababtu dunya bi jammatiha alal munafiq ala an yuhibbani ma ahabbani." Da kuma zai ba mumini dukkan abin da akwai cikin duniyan ga akan ya so, da zai ba kenan munafiki dukkan abin da akwai a cikin wannan duniya din akan ya so shi, to da ba zai so shi Ya ce: "Wa zalika annahu qudiya fanqada."
Ba zai so shi ba. Na'am.
Ya ce an riga an hukunta kuma ya hukunto ala lisanin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ala lisanin nabi al-ummi sallallahu alaihi wa alihi, annahu qala: "Ya Ali, la yubghiduka mu'minun wa la yuhibbuka munafiqun." Ya ce mumini baya ƙiyayya da kai, hakanan kuma baya yiwa zamanto munafiki ya soka.
Allahu akbar.
To wannan ma'auni ne wanda ya nuna kenan dukkan waɗanda suka saba ma Imam Ali alaihi salam kuma suka yi ƙiyayya da shi, suka yi yaƙi da shi, ya nuna suna cikin sahun munafikai da nassin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Duk munafukai ne.
Saboda haka ma'auni ne na gaskiya, banda bayanan da ya sha nuna kan cewa misali shi Imam Ali yana tare da gaskiya, kuma gaskiya na tare da Imam Ali, sannan kuma ba su taɓa rabuwa ba an tashi alkiyama. Kenan wannan yana nuna mana kenan Imam Ali alayhi salam ma'auni ne. Duk wanda ya koma zuwa ga wani abu daban ba ga shi Imam Ali alayhi salam ba, to ya nuna lallai mutumin ya buga gehe hanyar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya buƙace zamanto kenan a tai a kan shi, ba kan shi ya tahi ba. To shine ya nuna a wurare daban-daban manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Aliyun ma alhaq wal haq ma Ali yaduru haythu ma dara, alhaqu ma aza, alhaqu ma aza."
Ma Ali.
Yana nuna Imam Ali, yani aliyan. "Alhaqu ma aliyin aina ma mala." Da ibarori daban-daban. "Allahumma adir alhaq ma'ahu haythu dara, aliyun ma alhaq wal haq ma Ali, walan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd yawm alqiyamah."
Allahu akbar.
To wannan duk hadisai ne wanda sun zo a cikin nasosi na masadir na dukkan makarantu na musulunci wanda suke nuna Imamu Ali alayhi salam da shi da gaskiya abu guda ne, da shi da Alkur'ani abu guda ne, kuma ba su taɓa rabuwa ba. Wannan yana tabbatar da aƙidan da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro akan shi, kan cewa shi Imamu Ali alaihi salam ma'asumi ne.
Gaskiya ne.
Mutum da bai rabuwa da gaskiya kuma bai rabuwa da Alkur'ani har tashin kiyama, har sai sun samu annabi a wurin tafkin sa tashin kiyama a aljanna, wannan ya nuna kenan wannan ma'asumi ne, wannan shaksiyan baya zunubi, baya kuskure.
Gaskiya ne.
Kuma shi ma'auni ne.
Gaskiya ne.
Duk inda ake rigima, inda yake nan ne gaskiya yake, inda ba nan yake ba, nan ne ƙarya yake.
Allahu akbar. Ƙarya yake.
Kuma wannan shine abin da ya faru ko a yaƙin Siffin, fi'atul bagiya wanda suka kashe Ammar. Za ka samu cewa Ammar yana tare da Imam Ali alayhi salam ne. Kuma wannan shi ya nuna ma'auni tsakanin Fi'atul bagiya da kuma fi'atul muhiqqa.
Na'am.
To wannan duk yana nuna mana matsayi na Imam Ali alaihi salam Da kuma irin darajan shi da kuma falalolin shi wanda wani bai da shi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salam.
Mun sha cewa kan cewa shi banda shi sahabi ne, kuma shi Ahlul Bait ne, kuma limami daga cikin limami na farko daga cikin limamai na shari'a na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Saboda haka wani bai kai shi asasan, bai kusato shi, barantana a ce wai za a fifita shi akan shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa irin wayannan ranaku malamai suna bayani game da abin da ya shahi mazlumiya na Imam Ali alayhi salam.
Salam, na'am.
Mawaƙan an zalunci Imam Ali alayhi salam zalunci iri-iri.
Na'am.
Kuma ya kasance shi kan kanshi yana bayanin wannan mazlumiya din.
Allahu akbar.
Yana bayanin daga ciki, kuma yana bayyana cewa shi imami ne, kuma shi khalifa ne, kuma shi wasiyi ne, kuma yana ganin khalifanci haƙƙin shi ne.
Na'am.
Saɓanin abin da su suke ƙoƙarin nunawa kan cewa abin da su 'yan Shi'a suke iddi'ai cewa Imam Ali shine khalifa bila fasl bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wani abu ne wanda shi kan kanshi Imam Ali baya iddi'ain shi kansa.
Baya faɗa.
Duk wannan zaka samu cewa idan mun karanta bayanai na Imam Ali, zai bayyana kan cewa wannan maganan baya da asasi.
Gaskiya ne.
Sai dai idan ko mutum bai karanta ba, ko kuma ya karanta, ta asubanci ya sa ya rufe wannan magana.
Ya sa ya rufe idonsa zai faɗi abin da ya ga dama.
Ko kuma irin cika baki irin na Ibn Taymiyyah da mabiyansa kan cewa ba malamin da ya faɗi ga maganan, ko kuma ba littafin da aka yi wannan bayani, ko ba wani masani.
Alhalin kuma akwai.
Alhali akwai. In mutum ya bincika zai gani.
Na'am.
Kamar da nan Imam Ali alayhi salam yake cewa ma ziltu mudh qubida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam mazluman. Ya ce ban gushe ba tun lokacin da aka karɓi manzo sallallahu alaihi wasallam, ban gushe ba ni mazlumi na, ana zalunta na. Wannan ƙarar yake bayani. Sannan ya yi magana kan abin da ya shahi al'amarin khalifanci, wanda za ka samu cewa banda wani lokaci har ma maganganu yake na ban yana mamaki ake ya hakan yake kasancewa. Misali yana cewa kuntu ara anna alwaliya yazlimu ar-ra'iyya fa idha ar-ra'iyatu tazlimu alwali. Yace da na kasance ina ganin shi shugaba shine yake zaluntan mabiya.
Na'am.
Amma sai gashi mabiya suna zaluntan shugaba. Watan shi ƙarara shi ya kamata ya zamanto an bi, amma kuma aka kauce masa, aka ƙi bin shi.
Na'am.
Shi ne shugaba, shi ne waliyin dukkan muminai bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, amma aka kauce masa aka bi wasu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ce ma laqiya ahadun minan nas ma laqitu. Ce bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda ya haɗu da abin da na haɗu da shi. Wannan shi kan yake bayyana mazlumiyan shi da kanshi.
Allah sarki.
Sannan kuma irin kawan abin da ya faru tsakanin shi da Muawiya, za ka samu wasu maganganu wanda Muawiya yake gaggaya masa wanda ba su dace ba, yana neman ya tozartar da shi ko kuma ya ci mutuncinsa ko ya kunyata shi ko abin da ya kama da haka.
Subhanallah.
Imam Ali alayhi salam yana raddin waɗannan maganganu. Almisali akwai daga cikin Nahjul Balaga magan da shi Imam Ali alayhi salam ya yi wani rubutu ya aika zuwa ga Muawiya yana masa raddi.
Na'am.
Yana cewa abun nan fi kitabihi ila Muawiya wa qulta inni kuntu uqadu kama yuqadu al-jamalu al-makhshush hatta ubaya.
Na'am.
Tun yana nuna abin da shi Muawiya ya rubuta a cikin wannan wasiƙa tashi, yana siffanta Imam Ali ga yanda aka ja shi kan cewa sai ya zo ya yi bai'a.
Na'am.
Mun ishara a farkon bayanin.
Na'am. Eh.
Yana cewa ka ce ni na kasance ana jana kamar yadda ake jan raƙumi wanda aka ci ƙarfinsa har sai ya yi bai'a. Wala amrullah laqad aratta an tadhumma famadaht. Yake cewa ina rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala, hakika ka so ka zarge ni kuma ka ɓata ni, sai ka yabe ni.
Na'am. Allahu akbar.
Wa an tafdaha faftadahat. Ka so ka zamanto ka kunyatar da ni, sai ka kunyata.
Na'am.
Sai ke cewa wa ma al muslim min gadadatin fi an yakuna mazluman ma lam yakun shakan fi dinihi wala murtaban bi yaqinihi.
Na'am.
Ina ce ai ko mumini musulmi ba wani matsala, ba wani damuwa game da al'amarin shi.
Watan idan ya kasance shi mazlumi ne, madamun bai kasance ba yana shakku a cikin addinin shi.
Na'am.
Madamun bai kasance ba yana shakku a cikin yaƙinin shi.
Gaskiya ne.
Babu wani damuwa a kan shi.
Na'am.
Watan nan wurin Imam Ali alayhi salam sai nuna masa kan cewa shi lokacin da aka zo aka ja shi aka ɗaɗɗaure sai ya yi bai'a da ƙarfi.
Na'am.
Wannan ana zaluntan shi ne saboda haƙƙin shi ne.
Gaskiya ne.
Ana zaluntan shi ne. Sannan kuma akan yaƙini yake game da addinin shi.
Gaskiya ne.
Sannan bai samu shakku ba a cikin yaƙinin shi game da addinin shi.
Na'am.
Wannan ba matsala ba ne gare shi. Wata mutum ya zama mazlumi akan haƙƙi ba wani abin zargi ba ne.
Na'am.
Amma ya zamanto wani ya bai ƙoƙarin shan matan shi kan wannan, kan cewa to ai ga yanda aka yi da kai misali. Ma daman mutum ya sauke wazifan shi kuma yana akan yaƙini game da addinin shi, bai samu wani shakku ba game da addinin shi ko game da yaƙinin shi, kuma ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa, dan an zalunce shi, an ɗaukaka darajan shi ne.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna irin mazlumiya na Imamu Ali alayhi salam. Sannan kuma wani lokaci kana ganin har ma suna ƙoƙarin zamanto su nuna cewa Imamu Ali alayhi salam kamar ma yana kwaɗayin khalifanci ne.
Na'am.
Wannan ga waɗanda suke cewa in gaskiya ne khalifanci haƙƙin Imamu Ali alayhi salam ne, me yasa ya yi shiru? To su ma nafsu shai za mu gaya kan cewa in ma ba su san ba me Imamu Ali ya gaya, ko kuma sun sani, ta'assubanci yana hana su bayyana hakikanin abin da Imamu Ali alayhi salam ya gaya. Bai gushe ba yana gayawa kuma yana mu'arada kan cewa bai yarda da wannan khalifancin ba, kuma yana ganin haƙƙin shi ne.
Gaskiya ne.
To wannan shi yasa wasu ke cewa wa qad qila lahu innaka ala hadha al-amr la haris. Mutum kenan ai al-khilafa. Wasu suna ce masa ai kana kwaɗayin khalifanci.
Na'am.
Sai ke cewa bal antum wallahi la ahrasu wa ab'ad.
Na'am.
Ya ce al'amarin ba haka yake ba. Ku kun fi ni kwaɗayin wannan al'amarin, kuma ku ne mafi nisan mutane daga wannan al'amarin.
Na'am.
Wa ana akhassu wa aqrab. Kuma wannan al'amarin ni na keɓanta da shi, kuma ni na fi kowa kusa da shi.
Allahu akbar.
Nan kaga kenan wanda suke cewa Imamu Ali bai iddiayin shi imami ne ba ko khalifa ne, kuma bai iddiayin kan cewa ba wannan al'amarin haƙƙin shi ne. Yana buƙatar su yi muraja wannan bayanin, kuma duk wannan bayanin da muke cikin Nahjul Balaga, Imam Ali alayhi salam ya yi wannan ishara.
Na'am. Na akaran kala ana nuna mun lokaci.
Kamar lokaci.
Eh, sosai.
To sannan in zai yi wa ya zama to mun yi da hadisin ko kuma
Na'am, bismillah, mu ƙarasa mana.
Yake cewa ana akhassu wa aqrab wa innama talabtu haqqan li.
Na'am.
Yake cewa abinda na sani shine na nemi haƙƙi wanda yake nawa ne. Wa antum tahuluna baini wa bainahu. Ko kuma kuna shiga tsakanina da wannan haƙƙin. Kaga wannan sahabbai ne yake magana da su kan wannan al'amarin. Wa tadribuna washhidunahu, kuna bugun huskana, kuna ƙoƙarin raba ni da shi. Har ya kai yake addu'a.
Na'am.
Yana cewa Allahumma inni asta'dika ala Quraish.
Allahu akbar.
Ya Allah ta'ala, ina neman taimakonka akan Quraish wanda suka hana shi wannan haƙƙin na khalifanci, su ne ke man a'anahum, da kuma wanda ya taimake su akan wannan al'amarin.
Wa Na'am.
Fa innahum qata'u rahimi, waɗannan mutanen sun yanke zumunci na, wa saggaru azima manzilati, kuma sun ƙasƙantar da girman matsayina, wa ajma'u ala munaza'ati amran huwa li.
Na'am.
Kuma sun taru akan ya zamanto kenan sun yi munaza'a da ni, sun yi ja'in ja da ni akan wannan al'amari, akan cewa wannan al'amarin nawa ne. Yana nufin khalifanci ne. Wannan huɗuba na 172 a Nahjul Balaga, wanda yake tabbatar da cewa abinda su mabiya na Ahlul Bait alaihi salam suke iddi'ai kan cewa Imamu Ali ya cancanci halifanci a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan halifanci yana da asali a cikin sunna, sannan kuma su kan kansu a'imma alaihi salam sun iddi'ayin wannan al'amarin.
Na'am.
Shine kuma muka ƙoƙari muka tabbatar a cikin wannan bayanai na Imamu Ali alaihi salam, wanda yake bayyanar da matsayin shi da darajar shi da falalan shi da kuma mazlumiyan shi a lokaci guda.
To Allah ya saka.
Fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wilayansa.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma sauran a'imma alaihi salam.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah amfana da mu.
Na'am, madalla, masha Allah. Masu kallon mu, A nan ne wato muka ƙara zuwa kan gabar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo, za mu dawo a gare ku kuma domin ku ba ta gudunmuwar a cikin shi wannan shirin. Idan da mai tambaya akan abin da wato malam muka tattauna da shi, to sai ya tambaye sa insha Allah. Da fatan za ku kasance da mu kuma ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu wato na rabin lokaci da muka tafi. Kafin mu tafi hutu mun yi bayanin cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmuwar a cikin shirin. To yanzu dai a shirye muke. Kafin mu shiga wato ku kira mu, za mu shiga sakonnin da kuke turo mana kai tsaye. Sakonmu na farko ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Said Ibrahim da mai jawabi Sheikh Harun, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan wata na Ramadana Allah ya bamu, wato Allah ya bamu alkhairan da suke cikin watan nan. Allah ta'ala ya ƙara kare mana jagoran mu hafizahullah. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria." To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna yi maka fatan alkhairi, kai ma Allah ya saka da alkhairi. To saƙonmu na gaba ya fito daga Sadiq Umar Sokoto, ya ce: "Assalamu alaikum malam mai gabatarwa da Malam Haruna, muna jin daɗin kasancewa da." Na'am. To assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam.
Na'am malam.
Kuna tare da Kabir Sani daga Ƙofar Dirji, Katsina.
To Malam Kabiru, bismillah, muna jinka.
Masha Allah. Wato na farko dai malam, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Ilahi ya rabbi.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan duka da mu.
Ilahi.
Wannan tasha mai albarka.
Na'am.
Wannan tasha mai albarka da muke da ita ta zama tauraro wadda ke wayar da kan mutane akan masaba Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Na'am, alhamdulillah.
Wato Allah shiga wata mala, akwai wani usulubi da waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna suke amfani da shi ga irin wannan maudu'in da kuke magana.
Na'am.
Kai tsaye ba a nuna musu darajar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Subhanallah, ai ko an taɓe.
Shi yasa suke ganin cewa mu da muke biyayya ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam kamar batacci, saboda muna neman matsayi da darajar da Allah ya ba manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a tabbatar da su bisa ilimi.
Na'am.
Akwai wanda muke magana da shi sai yake cewa wai ai su babu tuhuma akan wayannan sahabban, duk abin da suka yi daidai ne. Sai ni ce to in ko babu.
Na'am. Lallai akwai abin mamaki.
Wannan tsari da kuke, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi mala, Allah ya kara hasken makaranta.
To amin ya rabbi.
Allah ta'ala ya kwato mana jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaky
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi. Malam Kabiru, Malam Kabiru Sani, muna godiya. To muna tare da Malam Abba akan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Abba. Ya an sha ruwa lafiya ko?
Lafiya lafiya, ƙoƙari. Wala ai saman da gaisuwa ga Malam Sheikh Haruna.
To madalla. To madalla, malam yana amsa.
Wallahi gaskiya Allah saka alkhairi bisa wannan shirye-shiryen da kuke kuna wayar da kan al'umma, kuma mutane wanda suke ganin cewar shi wannan yanayi na Ahlul Baiti kamar zagin sahabbai ne ko waye, ya kamata su ma su gane cewar ba haka ba ne, kowa matsayi ba shi.
Na'am. Na'am. Na'am, muna jinka. Na'am, ko ta yanke. To da muke tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, ana jin mu?
Muna magana da Adam Adam da.
To Malam Adam, bismillah, muna jinka. Bismillah. Muna jinka Malam Adam, ka ji mu ta waya.
Na'am. Ya ne malam, ai a bayan da Malam Haruna yi. Ko na da mai
Kamar wajen da kake babu network haka sosai, babu service.
Sautin nashi bai ta da kyau.
Ke koma gefe haka ko za a samu network haka, ba ma jinka. Magana ka tana da daukewa. To da alamar kamar wayarsa ta riƙe. To muna tare da wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum. Ya sunan malamin?
Wa alaikum salam.
Ya sunan mai magana?
Kuna magana da Muhammadu Lawali daga Wawa.
To Malam Muhammad, bismillah ka. Bismillah, muna jin ka.
Ku da irin jajirce da kuke yi da ƙoƙari da kuke yi na ba da ilimi.
Na'am.
Da fatan Allah ta'ala ya kwato da sai Hafizahullah daga hannun azalumai.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka Alwilaya.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Kuma kutan gaba ɗaya da masu gabatarwa da ku da malaman.
Na'am.
Insha Allah.
Ilahi, muna godiya sosai.
Allah ya saka alheri.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wato Sidi Umar Sokoto, ya ce assalamu alaikum malam mai gabatarwa malam da Malam Haruna, muna jin daɗin kasancewa da ku, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ina miƙa muku ta'aziyyar shahadar wato shugaban mu'minai Ali alaihi salam, kuma ina yi wa dukkan al'umma fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya.
Ta'aziyya mu.
To salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Kana tare da Isa Muhammad daga Potiskum Badawiya.
To Malam Isa Muhammad, bismillah, muna jin ka.
Ala an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ka miƙa mun gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Malam Haruna Abdulsalam.
To madalla, malam yana jin ka.
Ina gaishe da malam da ƙoƙari.
To madalla, malam yana jin ka.
Muna godiya kuma muna jin daɗin wannan karatun da kuke yi sosai.
To alhamdulillah.
Muna godiya.
Kuma ina kira ga zan ina so malam abin dama, ina so na yi kira ga 'yan uwanmu musulmai na kowane ɓangare.
Na'am.
Idan su kamar a karatun da malam yake faɗa, ya kamata idan mutum ya ji ana aibata shi'a ko wata mazhaba haka, ya kamata mutum yana bincikar mutumin da yake wannan mazhabar, wani kuna yin kaza, kuna yin kaza, saboda malam ana dilmiyar da mutane akan cewa ana zagin sahabbai, ana zagin matan annabi, ana da Qur'ani. Ya kamata mu kira na ga al'ummar musulmi shine in sun ji irin wannan an ce wannan gu kaza suna yin abu kaza, ya kamata ka samu shi ma'abocin wannan aƙida ko kuma ma'abocin wannan addinin ka tambaye shi. Wannan shine kira na, ina ba da shawara da wannan, kuma na ji daɗi, muna jin daɗin wannan karatu malam.
To masha
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka alheri.
Masha Allah,
Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Malam Isa Muhammad.
Malam Haruna, Allah ya saka alheri. Allah ya
Allah ya saka alheri. Muna godiya ma.
Mun gode sosai.
Ahsantum.
Daman dai mu abin da malam kuke faɗa kenan.
Insha Allah.
To salamu alaikum. Ya sunan malamin da muke tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai da alamar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Aji mu ta waya.
Yau in ana a jara ne wala.
Na'am, ya sunanka? Abdallah?
Adam Gwarmai ne idan.
Abdallah?
Adam Gwarmai.
Na'am, Malam Adam. Bismillah, muna jin ka to.
Cewa ne wannan hadisi na manzo Allah bani a cewa la Aliyu lan rabbul munafiq mu'min. Ya isa hujja.
To
Wannan shi akan cewa an shi maka a dan kai da mu'min a cikin ba gan maka ba cikin mu'min ba karan falala ce wannan kansa sai.
Sai dai magana taka tana ɗaɗɗaukewa, ban fahimci me kake so ka faɗa ba. Da za ka ɗan koma gefe haka, network ɗin ba ma ji haka sosai.
Matsalar network ne.
Yau wato bismillah, yanzu muna jin ka. Sake maimaita abin da
Ya wannan magana wa laula Aliyu lan nu'ruf.
Na'am.
Mu'min.
Na'am.
Wani amma ake cewa gudu kufrun wanda wata ta hadisi kanta a kan cewa a lokacin da yawan madala kan cewa yaro munafiki ne ya munafaka, sai a je a kara a hadisi fara ta cewa idan an yi magana to an tabbata.
Malam, kun fahimci abin da yake magana?
Nan kamar yana akadawa ne kan maganan da muka yi na.
Na'am. To muna tare da wani abin Allah kan lai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Yawa, ya sunan malamin da muke tare?
Na tare da Alula ne.
Na'am, Alula, ya kake tare da mu kai tsaye? Ya sunan malamin?
Ya sunan mai magana? Na'am? To da alamar wayarsa ta yanke. Arama ni malam ban fahimci.
Na'am.
Na'am, muna tare da wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ya sunan malamin da muke tare?
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Yawa. Sunana Muhammad Nuruddin.
To Malam Muhammad, bismillah.
Muhammad Nuruddin.
Na'am, bismillah, muna jin ka.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah, muna amsa. Masha Allah, bismillah, muna jin ka.
Hello?
Ci gaba da bayaninka kawai.
Na ce ina yi muku fatan alkhairi.
To masha Allah, muna amsa wallahi, Muna yi ma fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya ku.
muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka alkhairi insha Allah.
Ina yi muku fatan alkhairi.
Oh, masha Allah.
Yawwa, to da Masha Allah, a ji mu ta waya sai ka kashe sautin TV.
Allah ya ci gaba da yi muku jagoranci.
Insha Allah, tare da ku.
Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi. To da alamar dai wayarsa ta yanke. Yawwa, masu kira a kan wannan wayar da take hannuna saƙonni ake turowa, wato wayar da ake kira ba a nan ake kira ba a ɗaga kenan. Wato nan wannan wayar ta duba saƙonni ce da kuka aiko mu karanta, in ku yi tambaya mu ba ku amsa a ciki, da fatan za a kiyaye. To saƙonmu na gaba ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Sa'id, barka da shan ruwa, kuma barkanku da aiki. A miƙa min saƙon gaisuwa ta musamman ga Malam Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana. Saƙo daga Tahir Ahmad Sakafa. To assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to da wa muke tare akan layi?
Hello?
Yawwa, da farko ya sunan mai magana, muna jinka.
Yawa, Muhammad Nuruddin Zakariya.
To Malam Muhammad, bismillah, muna jinka.
Yawa, na ce ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah, muna amsa.
Kuma ina Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba ku jajircewa.
Ilahi ya Rabbi, muna godiya sosai.
Da kuma haƙuri.
Ilahi ya Rabbi.
Domin dukkanin abin da mutum zai yi
Na'am.
na koyarwar Ahlul Baiti, to sai ya ƙara da haƙuri, domin al'umma sai yanzu ke fahimtar su wane ne Ahlul Baiti.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne.
Sannan kuma su wane ne ku da kuke fahimtar da al'umma.
Gaskiya ne.
Dukkanin wasu maganganu ɗazu ina kallon tafsir Malam Yakubu Yahaya Katsina, a cikin abubuwan da ake faɗa na cewa akwai Ƙur'ani na 'yan Shi'a, ya ce to in akwai a kawo shi. Akwai ya faɗi wani profesa wanda yake shine babban, yana cikin manyan makiyan
Na'am.
Ahlul Baiti, ya ce to inda da wannan Ƙur'anin da shi zai fara kawo shi a Najeriya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yanzu al'umma tana ƙara fahimtar suwaye iyalan gidan ma'aiki.
Gaskiya ne.
Allah nasara tana tare da mu gaba baki ɗaya.
Na'am. To, masha
Ubangiji Allah ya ƙara muku daraja da taimako a cikin wannan gidan talabishin.
Na'am, ilahi ya Rabbi.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare muku jagoranci.
Ilahi ya Rabbi.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba mutane faɗin zuciya da za su fahimci su wane ne Ahlul Baiti.
Ilahi ya Rabbi.
Domin shine waraka ga wannan bala'i duniya take ciki. Da an yi riko da su tun farko, da bata shiga wannan musifin ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a yanzu mako idan aka koma gare su, da yarda Allah dukkanin musifar da ta towa duniya Allah zai kau da ita.
Insha Allah za ta yaye.
Na gode, salamu alaikum.
Na'am, to alaikum salam.
Allah ya yi albarka.
Muna godiya Malam Muhammad Nuruddin, muna godiya sosai.
Allah ya saka alheri.
Na'am, masha Allah. To da waye muke tare yanzu kuma? Da wa muke tare akan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya sunan mai magana? Salamu alaikum. To da alamar wayarsa ta katse.
To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. To sai kuma Alhaji Murtala Gomba. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko ya sunan mai magana?
Sana Mustapha Afuwan Tsafi.
To Mustapha Afuwa.
Zamfara State, Nigeria.
To masha To Mustapha Afuwa, bismillah muna jinka.
Mustapha Afuwa Tsafi. Yau, ina gaida mai gabatarwa Qur'ana Malam Mustapha.
To masha Allah, ina amsa sosai. Na ji daɗi sosai.
Fata kun sha ruwa lafiya.
A lafiya ƙalau muka sha ruwa sosai. Alhamdulillah. Yau wato ka ji.
Kuma ina ma malam barka da ƙoƙari.
Na'am, ka ɗan rage sautin TV ɗin.
Allah ta'ala Allah saka mai da alkhairi.
Na'am, insha Allah.
Na rage TV.
Yau wato
Na rage TV. Allah ta'ala Allah saka malam da alkhairi.
To masha
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin ya rab.
Makaranta.
Amin ya rab.
Kuma Allah ta'ala ya ƙara mu tsagoran mu lafiya.
Amin, amin ya rab.
Ilahi ya rabbi.
Wato shiga nan azzalumai.
Na'am,
Da mana kira ku ne in gaishe ku. Ina godiya ƙwarai da gaske wallahi. Muna ƙara sosai da wannan makaranta. Muna ƙara sosai insha Allah.
To masha Allah.
To tashi lafiya.
To muna godiya.
Mustapha Afuwan Tsafi.
To Malam Mustapha Afuwa, muna godiya sosai takwara. Mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, kusan minti 3 ta rage mana, amma wannan bawan Allah ba tambaya yi ba ko?
Eh, na'am.
Ni ban fahimci abin da yake so ya ce.
Kaman wani hadisi ne ke son bayani kan cewa ba dan Imam Ali alaihi salam da ba a san muminai ba a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Okay, na'am.
Mun dai kaman kenan yana aka dawo ne kan magana da muke kan cewa Imam Ali alaihi salam shine ma'aunin da ake gane muminai da shi.
To alhamdulillah.
Kuma ma'aunin da ake gane munafikai.
To alhamdulillah.
Wato wanda suke son shi muminai ne, wanda suke kin shi Munafikai ne.
su munafukai ne. To masha Allah. To salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da waye muke tare a kan layi?
Musa Hamman Adama Mahmud Bele daga Yola, Adamawa.
To Malam Musa. Bismillah, muna jinka.
Ina son dai in amfani da wannan daman in isar.
Na'am. Sai dai sautin naka yana kakkatsewa haka, babu network sosai, sai ka ɗan koma gefe ko za a samu network yadda za mu fahimce ka sosai abin da ka faɗa.
Dukkan al'umma. Yauwa, ina cewa ina son in amfani da daman gidan TV mu.
Na'am.
Isar da saƙon ta'aziyyan shahadar shugaban muminan duk duniya.
Na'am. To alhamdulillah, muna ji.
Sannan kuma gaisuwa da jinjina ga kai mai gabatarwa da kuma
To masha Allah.
Hujjatul Islam.
Na'am, masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah. Mun gode sosai.
Ƙarshe shine addu'a ma shugabanmu, jagoranmu, Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya kwato mana shi daga hannun Allah.
Na'am, masha Allah. Masha Allah, muna godiya sosai.
Allah ya saka alheri. Insha Allah.
Muna jin daɗi kuma sosai da irin ku, Allah ya saka da alkhairi. To sai sako da ya shigo mana a gurguje da yake lokacin mu ya ƙare. To muna tare da Sani Ma'azu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam alarama, barka da dare.
Ah, Malam Sani, barka da ƙoƙari, na gajiya.
Alarama, ya ƙoƙari, ya ijtihadi, ya gwagwarmaya.
Alhamdulillah, ya an sha ruwa lafiya ko ya iyali kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah alarama, a gaishe min da babban shehi mu, muna miƙa godiya.
To masha Allah. To malam yana jin ka kuma yana jin daɗi sosai.
Allah ya saka alheri.
Fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam Haruna Abdulsalam, Allah ya ja kwana, Allah ya ji kan mahaifa.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ta'ala ya ƙara jagoran mu lafiya, ya ba shi kariya ta musamman.
Allah ya saka alheri.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya taimake dukkan yan uwa masu jihadi a duk inda suke, Allah ta'ala ya yalwata arzikin su, ya raba su da kunci.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Ubangiji ya ƙarfafa imanin su, ya tabbatar da su akan wilayatu Ahlul Bait alaihi salam.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya ja kwana malam.
Ilahi ya rabbi. To insha Allah.
Allah ya saka
A tashi lafiya.
To muna godiya Malam Sani Ma'azu.
Allah ramma Malam Haruna Abdulsalam, muna baran addu'o'i da Allah a duk inda aka tsaya muna kawo kokon baran.
To masha
Insha Allah, ma haka nan muna bara
Da fatan za a tuna da mu Allah ramma insha Allah.
To madalla.
A tashi lafiya.
To madalla, muna godiya Malam Sani Ma'azu, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya muku jagora.
Masha Allah, muna godiya.
To akramakallahu, gaba ɗaya shirin anan ya riga ya zo ƙarshe gaba ɗaya. Za mu naɗe tabarmar shirin insha Allah. Sai Allah ya kai mu mako na gaba.
Insha Allah. Samu amfana insha Allah.
Masha Allah.
Jazakumullah.
To masu kallon mu duka duka a nan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin babban malamin mu Sheikh Haruna Abdulsalam da ya mana jawabi a cikin shirin, ni dan nan almajirinku da na gabatar da shirin Mustapha Said Ibrahim nake ban kwana da ku sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.